Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
To wannan ita ce jarrabawar da take fuskantar mutane ranar gobe kiyama, ko auladul mushrikin ranar gobe kiyama. Kuma yana da kyau mu kula da wannan. Ha, Allah ya girmama dan adam, ko ba ka ba ne ba? Akwai kira da nake son yi, wata magana da na ji tana ta sansanan tashi a cikin mutane, cewa wai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya je Faransa, wasu sun ce har da Amerika. Akwai wani voice za ku je yana zagayawa na wani mutumin Nijar. To in wannan abin da ake faɗa gaskiya ne, cewa wai Tinubu zai ɗebo sojojin Faransa za su zo su zauna a arewacin Najeriya su gadi na Isra'ila ko? Isra'ila ko su zo nan su zo su yi aiki a nan arewacin Najeriya. Abin da zai kawo su kenan. To tsakani da Allah, in wannan magana ta inganta, to shugaban ƙasa bai mana adalci ba, kuma ba ma tare da wannan abin da zai abadan, kuma ba mu yadda da shi ba, kuma ba za mu yadda da shi ba. Dalili ko shine, yanzu Najeriya ta yi gazawar da sojojinta za su yi maganin fitinar 'yan Boko Haram ko su yi fitinar 'yan kidnapping. Ai har kwara ma ka ba wa mutane dama su kwaci kansu, a dan ka ɗauko maƙiyanmu ka ce su za su yi gadinmu. Na farko dai musulunci ya ce kar mu yadda da wa'yancan sojojin. Ko ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwwakum aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda. Allah ya hana wannan, ya hana mu, ya ce mu. In ma ba a gane ba, wata ayata ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu bitanatan min dunikum, sai Allah ya ce me? La ya'du lakum khabalan waddu ma anittum qad badatul baghdha min afwahihim wama tukfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayati in kuntum ta'qilun. Ha antum ula'itu ha'ula'i ko tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi. Sai Allah ya ce me? Wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykumul anamina min al ghayr. To wallahi ba ma san su, kuma ba za mu yarda da su ba. Muna sanar da shugaban ƙasa ba mu yarda ba. Mu 'yan Najeriya ne, kuma ba mu da wata ƙasa da tafi Najeriya. Ba mu yarda da sojan kowace ƙasa ya zo ya kawo mana fitina da fasikanci kuma su sha jininmu. Sannan ina kyauta zaton in dai da gaske ne wannan abin da ake ganin shugaban ƙasa zai yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, wani mission ne kawai ya ɗauko wanda zai ƙarasar da arewacin Najeriya. To mu mun san kawai ƙara samu aka zo, to a ƙara samu babu damuwa. Amma inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji yana ina madakata, kuma ba zai ƙyale ba. Kuma duk waɗanda suke da haƙƙi akan wannan abin sun tabbatar gaskiya ne. Muna magana fa in ya tabbata, wajibi ne su gaya shugaban ƙasa, mu ɗan arewacin Najeriya mun ce ai lalle ba mu yadda ba mutanen nan su koma garin su. Wato ɗan arewa fa jama'a ya riga ya zama bawa, wallahi ya zama me? Bawa. Ɗan arewa yana dabda ya fara kukan cewa bayi da kowa, kuma masifar rayuwa kaf yanzu tana ina? Arewa. Kuma abin da zai tayar maka da hankali, duk wasu gurare da muke da su a Abuja, arewacin Najeriya, yanzu ana ta ɗauke su ana mai da su kudu. To me ya rage? Shikenan, bye bye Najeriya, a raba Najeriya ko yau su a gurin su. Banda dama can abubuwan da su suke mallakar su, suke da man fetur, suke da kaza. Yanzu an ɗauki, za a ɗauki CBN za a mayar can, an ɗauki ina ne waccan sakta an mayar. To me ya rage namu? Jama'a mu je mu yi hankali, mu tunani. Yau musulmi yana siyan shinkafa a Najeriya 75,000. Sukari yau ya kai 70,000 da naira 500. Masu sari na 'yan kanti haka suka siye shi yau a tsinga. To me ya rage a Najeriya? Me ya rage? Jama'a mu ji tsoron Allah. Wannan abun fa wallahi azim idan ba fa wanda zai gyara mana, mu za mu tashi mu gyara fa. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wallahi ma'anar shine a nan ba wai mu gyara kawukan mu, mu tsaftace zukatan mu, sannan kuma mu miƙe mu yi abin da ya kamata. Sannan mu miƙe mu yi abin da ya kamata. Wannan abin da mutane suke ji suna ji tun yanzu, kuna samun wanda suke iya gaya muku cewa wannan abin illa ne. Za fa a zo a yi mana illar da ba ma za ka samu wanda zai iya cewa illar ba ne. Da haka duk wanda yake sai yana rubutu a Facebook, kowaye inda yana da Facebook yana rubutu, Mu rubuta cewa ba mu yarda da sojojin Isra'ila a arewacin Najeriya ba. Illa budda mun yafe a kai Lagos. Ko ba haka ba ne ba? Allah ya sauke. Wato wannan ƙasar tamu jama'a, babu dalilin zama a cikin Najeriya wallahi. Talaka yana cikin musiba. Wallahi na ga bidiyon matar da ganye take ci da 'ya'yanta tana rayuwa. Aka ji mutum ya gaya maka ya rantse ma bai da abin da zai ci. Da yawa fa, da yawa fa yanzu fa. An kassara mu, duk mabarata suna arewacin Najeriya. Allah ka yaye mana wannan musiba. Allah ka yaye mana wannan musiba. Allah mun tuba ba dan halin mu ba. Allah kar ka tabbatar da wannan musiba da ake ƙoƙarin nakasta mu, ba mu ji ba, ba mu gani ba. Ya kamata malaman mu su faɗaka, sarakunan mu su faɗaka, shugabannin mu na arewa su faɗaka. Wannan abin da ake ƙoƙarin yi fa, al'ummar ku fa za a ƙara, in aka ƙarar ku kuma su waye? Haka ne? In aka ƙarar da mu to sai kuma su wa suka rage? Mutum yana mulkar babu ne? Dan Allah yanzu a ce shinkafa naira 75,000? 75,000 fa. Wannan fa a yau muke magana, zuwa Ramadana ina ba ku tabbaci in aka tafi a wannan tsarin zaka sai sukari 100,000. Shi ne target. Yanzu ba an tashi daga man fetur da kake ta surutu, an dawo kuma ana ragaɗarka ta wani gurin da ya fi man fetur ɗin ma bala'i. Ya Allah, duk wanda yake da sa hannu wajen cutar da mu da kuntata mana, Allah ka kuntata masa. Allah, duk wanda yake da sa hannu wajen ganin mun tsinci kanmu a kuncin rayuwa da mu da addininmu da ibadanmu da ƴan uwanmu, ya Allah ka kuntata masa a gurin addininsa da ibadarsa da ƴan uwansa. Allah ka sa masa damuwar da ba za ta iya fita daga gare shi ba. Allah, duk wanda yake da ikon yayi magana wannan abin ya tsaya bai yi ba, Allah ka dakatar da zancensa har abada. Allah ka cire ambatansa har abada. Allah in masu shirwa ne, Allah ka shirye su. Allah in masu ganewa ne, Allah ka ganar da su. Amma wannan masifar wallahi ta fi ƙarfin mu. Wallahi ina gaya muku, wannan masifar mu kanmu da muke muku jawabi, wallahi ta fi ƙarfin mu. Baƙin cikin ta ne kawai yanzu yake nukurkusan mu, amma ba mu da abin da za mu iya yi. Abin da ya ɗan rage ma wannan faɗan shine, kuma ka gane malamai da yawa kamar sun razana, sun kasa cewa komai. Wani baƙin ciki ne zai hana shi magana, ba don wai ba wani mutum mai ɗanɗano a duniya da wannan abin baya damunsa, babu shi. Allah ka gyara mana. A nan za mu tsaya ko? Ku sa mana alama, in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ɗora daga inda muka tsaya. أقول قولي هذا فسبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.